Fadar Sayyidina Umar. Suna tahowa, Sayyidina Umar yana ɗago kansa, ya ga ga Salmanul Farisi, ga Ali nan ya yafo mayafin manzon Allah a jikinsa ya to. Ai zuciyar Sayyidina Umar kawai sai ta samu sukuni, sai ya samu nutsuwa, ya samu farin ciki da walwala, ya san cewar amsar tambayoyin nan yanzu nan za a ba da su. Ai Ali yana ƙarasowa, Allah ya ƙara annabi daraja. Ali yana ƙarasowa ya ce, ya ku waɗannan Yahudawa, menene tambayoyinku? Ku sani fa, haƙiƙa habibi Rasulallahi alayhi salatu wassalam ya sanar da ni ƙofar ilimi guda 1000. Kowace ƙofa ɗaya tana da ƙofa 1000. Shi yasa ake cewa Aliyu babul ilimi, wai ƙofar ilimi. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce, ana madinatul ilim wa babu ha Aliyu. Ni ne birnin ilimi, in ji manzon Allah. Annabi ya ce, amma ƙofar shiga birnin ilimin shine Ali bin Abi Talib. Ai waɗannan Yahudawa suka ce tambayoyi muke da su. Ali ya ce, to ku tambaya, duk abin da kuka tambaya zan ba ku amsa, amma da sharaɗi. Sharaɗin, in na ba ku amsa, to za ku dawo addinin Musulunci, za ku yadda Annabi Muhammadu gaskiya ne, annabin Allah ne, za ku yadda Allah ɗaya ne, za ku yadda addinin Musulunci addinin Allah ne. Suka ce sun ji, sun bi, sun yadda. Ali ya ce ku gabatar da tambayoyinku, amma ku yi tambayoyinku ɗaya bayan ɗaya, duk ɗaya sai in ba ku amsa, sai ku yi wata tambayar. Suka ce, ya Aliyu, menene wato marufin sammai, mabuɗin sammai? Aliyu bin Abi Talib ya ce abin da ke rufe sammai shine shirka, shirka da Allah. Idan bawa da baiwar Allah suka yi shirka da Allah, to sammai za su rufe, ayyukansu ba za su sadu zuwa ga Allah ba. Duk aikin alkhairin da za su yi, samansu a kulle take, aikinsu ba zai sadu ga Allah ba. Suka ce, to ya Aliyu, menene makullin sammai, abun buɗe sammai? Ali ya ce, abin da ke buɗe sammai shine la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi alayhi salatu wassalam. Ali ya ce, wannan kalma idan bawa ya faɗe ta, baiwar Allah ta faɗe ta, to sammai za ta buɗe, duk aikin da zai sadu ga Allah. Wannan shine makullin sammai. Sai shashin wannan Yahudawa ya kalli shashi, suka ce saurayin ya yi gaskiya, saurayin ya yi gaskiya. Suka ce, to ya Aliyu, ka ba mu labarin kabarin da ya yi tafiya da ma'abocin cikinsa. Ali ya ce wannan kifin da ya haɗiye Yunus ibn Mata, annabi Yunusu, wannan kifin shi ne kabarin da ya yi tafiya da ma'abocin cikinsa, sai da ya yawo da Yunus ibn Mata izuwa duhun koguna guda bakwai na ruwa. Suka ce gaskiya ne. Suka ce, to ya Aliyu, ka ba mu labarin wanda ya gargaɗi al'ummarsa, amma shi ba mutum ba ne ba, kuma shi ba aljani ba. Sai Ali bin Abi Talib ya ce, wannan ai tururuwar zamanin Annabi Sulaiman ce. Lokacin da Annabi Sulaiman ya fito akan iska za a je roƙon ruwa, ga tururuwai sun fito, sai ɗaya daga cikin tururuwan ta tashi a sama, sai ta hango rundunar Annabi Sulaiman. Me ta ce? Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum La yahdimannakum Sulaiman wa junuduhum wa hum la yash'urun. Tururuwa ta ce, ya ku dandazon tururuwai, ku koma gidaddajinku, kada Sulaimani ya zo ya tattake ku da shi da rundunarsa, wa hum la yash'urun, alhalin shi Sulaiman da rundunarsa ba su san kun fito roƙon ruwa ba. Wannan iska sai ta ɗibi maganar tururuwan nan, sai ta kai ga kunnen Annabi Suleiman. Me Allah ya ce mana? Fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Suleiman sai ya murmushi ya fara'a da jin zancen wannan tururuwa. Sai Ali bin Abi Talib ya ce, to wannan tururuwar ba mutum ba ce, ba aljana ba ce ba, amma ta gargaɗi mutanenta su koma gidaddajinsu, kada Sulaimani ya tattake su shi da rundunarsa. Sashinsu waɗannan Yahudawa ya kalli shashi suka ce, saurayin ya yi gaskiya, saurayin ya yi gaskiya. Suka ce, to ya Aliyu, ka ba mu labarin abubuwa guda biyar da suke tafiya a kan doron ƙasa, amma ba su zauna a tsatson mahaifa ba. Ali bin Abi Talib ya ce na farko shine Annabi Adam. Shi Annabi Adam bai zauna a tsatso ba na mahaifa ba, shi da kun kuna Allah ya ƙage shi. Allah ya ce, inna masala Isa inda Lahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. To kaji shi Adam na kun fayakunu Allah ya ƙage shi, bai zauna a tsatson mahaifa ba. Na biyu, Hawwa'a matar Annabi Adam, Allah ya halicce ta da haƙarƙarin Annabi Adam, bata zauna a tsatson mahaifa ba. Abu na uku shine taguwar Annabi Salihu, da Annabi Salihu ya tara mutanensa ya ce, naqatullahi wa suqiyaha, wannan taguwar Allah ce, ku ƙyale mata shan ruwanta. To ita wannan taguwar bata zauna a tsatson mahaifa ba, amma tana tafiya a doron ƙasa. Na huɗu shine ragon Annabi Ibrahim wanda aka fanshi Annabi Ismail, bai zauna a tsatson mahaifa ba, domin daga aljanna Allah ya kawo shi nan duniya. Na biyar shine asa Musa, sandar Annabi Musa, da Allah ya ce, wa ma tilka biyaminika ya Musa, menene a hannunka na dama ya Annabi Musa? Me Annabi Musa ya ce da Allah? Qala hiya asaya, wannan sanda ta ce, atawakka'u alaiha, ina dogaro a kanta, wa ahusshi biha ala ganami, ina kaɗo ganyayyaki a bisa dabbobina, waliya fiha ma'arifin ukhra, kuma sannan ina da wasu buƙatu ma da yawa akan wannan sandar. To asa Musa, sandar Annabi Musa bata zauna a tsatso ba na mahaifa daga cikin tsatso na duniya. Suka ce, kai, saurayin yayi gaskiya, saurayin yayi gaskiya. Suka ce, to ya Aliyu, ka gaya mana me zakara yake faɗa a cikin cararsa. Sai Ali ya ce, abin da zakara yake faɗa a cikin cararsa cewa yake, uzkurullah ya gafir, ku ambaci Allah ya ku rafkanannu. Suka ce gaskiya ne. To ya Aliyu, ka ba mu labari me kwaɗo yake faɗa a cikin kukansa. Ali ya ce, abin da kwaɗo yake faɗa a cikin kukansa cewa yake, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ake kaɗaita shi a cikin duhun wato kumfar teku. Suka ce saurayin ya yi gaskiya, saurayin ya yi gaskiya. Suka ce, to ya Aliyu, ka ba mu labari me doki yake faɗa a cikin haniniyarsa. Sai Ali ya ce abin da doki yake faɗa idan doki ya haniniya cewa yake, Allah ka taimaki rundunar musulmai muminai a kan rundunar kafirai. A duk sanda doki ya haniniya haka yake faɗa. Suka ce gaskiya ne.
To ya Aliyu, ka ba mu labari, me Ƙambiratu take faɗa a cikin kukanta? Wata tsuntsuwa ce a tarihin Annabi Sulaiman, a cikin maganganun da tsuntsaye suka yi a gaban Annabi Sulaiman. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, a tarihin Annabi Suleiman duk mun karanto abin da tsuntsaye suke faɗa a gaban Annabi Suleiman. Suka ci a Ali ya ce abin da Ƙambiratu take faɗa a cikin kukanta, cewa take, Allah ka la'anci mai fushi da Annabi Muhammadu da ahalin gidan Annabi Muhammadu. To kaga din mai fushi da sharifai, ahalin gidan Annabi, a'a, to wannan tsuntsuwa kullum sai ta la'ance shi. Su kuma ahalin gidan Annabi, me Allah ya ce mana a kansa a cikin Alƙur'ani? Inna ma yuridu Allahu li yuzhaba ankum rijsa ahlil baiti. Me Allah ya ce? Wa yudahhirukum tadhira. Allah ya tafiyar da najasa, Allah ya tsarkake su, ahalin gidan manzon Allah alayhi salatu wasalam. Allah ya ba mu albarkacin su. Waɗannan Yahudawa suka ce saurayin ya yi gaskiya, saurayin ya yi gaskiya. To Yahudawa guda biyu daga cikin Yahudawan nan guda uku suka ce, na shahadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulallah. Suka ce mun shaida Allah ɗaya ne, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu mun shaida ma'aikin Allah ne. Ɗaya daga cikin Yahudawan sai ya ce, ya Aliyu, haƙiƙa abin da ya afka a zuciyar ‘yan uwana na imani, ni ma fa ya afka a zuciyata. Amma sai dai ya Aliyu, ina da wata tambaya, idan ka bani amsar ta, ya Aliyu, to a nan ne zan saki imani na in gaskata, in yi imani ga baki ɗaya na. Ali ya ce, ya kai wannan Bayahude, ka tambayi duk abin da za ka tambaya. Haƙiƙa habibi Rasulallahi ya bani amsarta. Wannan Bayahude ya ce, ya Aliyu, ka bani.